الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A ci gaba da karatunmu na Aljami'u Sahih na Imam Bukhari, wanda muna cikin Kitabul Jana'izi, za mu tashi babu ma yunha min alhalqi inda musibati, shine ko?
نعم.
Na'am.
باب ما ينهى من الحلق عند المصيبة.
Babi kenan abin da ake hani, hanin da ake yi gabarin yin aski, mace ta kwaikwaye kanta indal musibati, yayin saukar musiba. Na'am.
وقال الحكم بن موسى:
Haka bin Musa yake cewa:
حدثنا يحيى بن حمزة عن عبد الرحمن بن جابر أن القاسم بن مخيمرة حدثه قال: حدثني أبو بردة بن أبي موسى رضي الله عنه قال: وجاء أبو موسى وجاء.
Yake cewa daga Abu Burdata ɗan Abu Musa yake cewa wajen Abu Musa Al'ash'ari ya yi rashin lafiya.
وجعا.
Wato ya yi ciwo ciwo.
فغشي عليه.
Ya ce har aka same shi da kamar gashiyu, shine kamar suma haka, ya shiga cikin wani yanayi.
ورأسه في حجر امرأة من أهله.
Ya ce alhalin wato kansa kuma yana kan cinyar wata mace daga cikin ahalinsa.
فلم يستطع أن يرد عليها شيئا.
Ya ce bai iya samun damar ya juyan mata da wani abu ba.
فلما أفاق
To an ce ita ma ɗaya daga cikin ahalinsa ne, sai aka same ta dinga yin ɗaga murya, tana yin kamar kuka haka, tana ɗaga murya da kuka, kamar yadda ya zo a cikin wata ruwayar Imamun Nasa'i, shine ya ce to ya ishara da wannan ruwaya. To falan ma a faƙa, yayin da ya farfado, sai shi Abu Musa al-Ash'ari ya ce:
قال: أنا بريء مما برئ منه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce ni fa na kuɓuta, ma'ana ba ruwana da wanda shugaba sallallahu alaihi wasallam shi ma babu ruwansa da shi.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم برئ من الصالقة والحالقة والشاقة.
Ya ce domin shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kuɓuta, ya ce ba ruwansa da asalika. Yawwa, asalika ita ce wadda take ɗaga muryarta yayin musifa, ta dinga ɗaga murya tana ta shiga uku, ta lalace. Na'am. Wal halikati, wanda nan ne maudu'in tarjama na babun ko. Wal halikati, da wadda take aske kansa, take aske kanta yayin saukar musiba. Aka wasu ke ko an yi mutuwa ko wani bala'i ya zo, duk ta aske kanta. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bara'a da mata masu yin haka. Wa shaqati, da kuma wadda take yayyaga tufafinta in aka ce wani bala'i ya zo, ko mijinta ko wani dan uwanta ko mahaifinta an ce ya mutu, kuma a dinga yayyaga tufafi. To wannan duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bara'a da su. Shi da nan wasu malaman suke cewa shi asalin wannan albara'u ɗin nan al-infisali kenan, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabu da su. To shine suka ce ba wai rabuwa kamar an rabu da su irin sun rabu da addini ga baki ɗaya ba, domin wato an kuɓuta ne daga wannan aikin nasu wanda yake mummuna, kamar baya daga cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi zunubi baya sanya mutum ya zama kafiri. Yawwa, wanda shi ne mutakidin dukkanin Ahlus sunnati. Wasu kuma suka ce a'a, bara'an a za a ɗauke ta ne akan zahirin nata. Allahu alam. Na
باب ليس منا من ضرب الخدود.
haba babun, babi kenan, baya daga cikinmu, baya daga cikin sunnanmu, man darabal hududa, wanda yake dukan kundukukinsa, ma'ana yake bugar fuskarsa yayin saukar wata musiba.
حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن حدثنا سفيان عن الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية.
Na'am. Yace to ya karɓi hadisin nan gurin Muhammad bin Bashar, shine Bindaru kenan, daga Sufyanu Sauri, daga Sufyanu, Daga Abdurrahmanu, shi kuma ya karɓa daga Sufyanu Sauri, ya ɗaga shi zuwa ga Masruq bin al-Ajda'i, daga Abdullahi bin Mas'ud, daga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa minna man darabal hududa. Yawa ike cewa baya daga cikinmu ko baya daga cikin sunnanmu man darabal hududa, wanda yake dukan yake bugin kundukukinsa, shine gefen fuska, wa shaqqal juba, kuma yake kekketa tufafi, wada'awa bi da Awal jahiliya, kuma yake yin kira da irin kiranyen nan na jahiliya, irin yadda suke a jahiliya in wani bala'i ya sauka a dinga daga murya ana an shiga uku an lalace, irin wannan. To duk wannan baya daga cikin koyarwa ta shugaba sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nisanta gabarin wannan ayyuka, gabarin masu yin wannan ayyuka. Na'am.
باب ما ينهى من الويل ودعوى الجاهلية عند المصيبة.
Babi kenan hani gabarin alwailu, shine kaico, da kuma yin kira da irin kiran nan na jahiliya. Na'am. Haddasana Umar bin Hafsin.
حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي حدثنا الأعمش عن عبد الله بن مرة عن مسروق عن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس منا من ضرب الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية.
Irin dai wancan hadisin ne, sai dai ya canja wato hanyar da ya samu hadisin, kuma dukkaninsu dai hadisi ne na Masruku dan Ajda'u ga Abdi ibn Mas'ud, yake cewa laysa minna man darabal hududa, baya daga cikin mu wanda yake bugin kundukukinsa, yake kakketa tufafi, kuma yake yin kira da irin kiran nan na jahiliya, yana ya shiga uku ya lalace yayin saukar musiba. Ba a san yin haka. Na'am.
باب من جلس عند المصيبة يعرف فيه الحزن.
Na'am, babi kenan wanda ya zauna yayin saukar wata masiba, ya zauna yu'rafu fiyul huzunu, har ake fahimtar damuwa a tare da shi. Bayan can ya kawo ma babobi da suke nuna cewa ba a san in wata masiba ta sauka kamar mutuwa, mutum yana ihu yana ya shiga uku ya lalace, ko kyakketa tufafi, ko kuma mutum ya dinga dukan kansa, duk wannan ba a san haka, kamar rashin yadda ne da abin da Ubangiji ya saukar. To nan kuma sai yi ma babi akan wanda ya zauna yayin saukar wata musifa ake fahimtar damuwa a tare da shi, don ya nuna ma halaccin haka, a ga damuwa, a nuna damuwa a fuska, wannan babu komai. Shi yasa ya kawo ma wannan babun. Na'am.
حدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الوهاب قال: سمعت يحيى قال: أخبرتني عمرة قالت: سمعت عائشة رضي الله عنها قالت: لما جاء النبي صلى الله عليه وسلم قتل ابن حارثة وجعفر وابن رواحة.
Yace daga Amratu take cewa ta ji sai da Aisha tana cewa yayin da labarin mutuwar Zaidu dan Harisa ta zo shugaba sallallahu alaihi wasallama wa da Ja'faru dan Abu Talib da Abdullahi ibn Rawahata a Mu'tata a shekara ta 8 da hijira, wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tura su wajen nahiyar ƙasar Sham, wanda daman tun kansa tafi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce ya ba wa shi Zaidu ɗan Harisa tuta. Manzo Allah ya bayani cewa idan an kashe Zaidu to ga Ja'far nan, idan an kashe Ja'faru to Ibn Rawaha. To tun da aka faɗa ka kuma dama aka tabbatar cewa hakan za ta kasance, haka ku ta kasance. Da aka je an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga nisan tsakanin da yake tsakanin su da Madina. Manzo Allah yana zaune tare da sahabbansa, aka ce aka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana bayanin abin da yake faruwa a can. Yawwa, yana cewa qutila Zaidun, an kashe Zaidu. Yake cewa fa ahadha Ja'farun summa qutila, fa ahadha Ibnu Rawaha, shi ma Ibnu Rawaha summa qutila, fa ahadha Khalidun an gairi imratin aw kama qala, ba tare da an shugabantar da shi ba, shi kuma sai karɓi tutar wanda akan su ne kuma aka samu nasara. To shine sai da take cewa lokacin to da labarin kisan nasu ya zo, jalasa yu'rafu fiyul huzun. Kaga abin da yake duba yake so ka fahimta a cikin babin kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zauna har ana ganin wato alamar kamar mazahari yana bayyana gare shi, kamar na yanayin kamar a nuna damuwa haka a fuskarsa alaihi salatu wassalam.
Ka san shi duk aikin manzon Allah abun koyi ne. Wannan in ba annabi ba, ba wanda yake da wannan. Kaga zaman da aka yi aka yi shuru sai ya zama ilimi. In ya ɗaga hannunsa ilimi ne, in ya magana ilimi ne. Shi sa shi ne ilimi, shi annabi. Yawa aikinsa ilimi ne. In ya so abu shi kenan abin ya zama abun so daga nan har ila yawmil qiyamati. In kuma ya kyamaci abu, abin nan abin kyamata ne har ila yawmil qiyamati. Shi sa kuma har yau duk abu na gaskiya malamai auna shi suke, inda ya dace da koyarwar manzon Allah a karɓi wannan abin, in bai dace da koyarwar manzon Allah ba a ajiye shi. Shi kenan a duba in an ga abin a cikin Alƙur'ani, Alƙur'ani ya faɗi wannan, ko an gan shi a cikin sunnar Manzon Allah, abu ne mai kyau a riƙe. In an ga Alƙur'ani ya tura wannan abin ko sunnar Manzon Allah ta ture, dole kai ma ka ture. In kuma ba a gan shi zahirin cikin Alƙur'ani ko sunnar Manzon Allah ba, malamai su yi ijtihadi. Ijtihadin ma dai a cikin aikin annabi za su yi ijtihadi. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga nan wajen yi urafu fiyul huzunu, zaman da yi aka fahimci wani mazahari na da kamar damuwa ya bayyana gare shi, to wannan Imam Bukhari yake nema a cikin wannan babin sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وأنا أنظر من صائر الباب.
Sai da Aisha ta ce ni kuma ina hango shugaba wato ta tsaga ƙofa.
فأتاه رجل.
Shi kansa nan wajen ya isa ka san kamala ta annabi. In ba manzon Allah ba, yanzu duk wanda yana cikin ɗaki ka je ka maƙi kana ganinsa, ka ga me yake, bai san kana ganinsa ba, ai ka yi ta'adda. Sai ka kai shi ƙara, ya raɓe mun a ƙofa. To amma shi manzon Allah saboda dukkaninsa kamala ne, dukkaninsa kyawu ne, shi ne abun koyi, shi sai a je a maƙi a ji me yake yi. Saboda wannan abin muradin lahi ne. Yanzu hadisin Abdullahi dan Abbas da Abbas ya tura shi ya ce je ya kwana a ɗakin manzo Allah ya game manzo Allah yake yi da daddare. In kai aka yi waƙa ai ba za ka so ba, ko ɗanka ne ai koro shi za ka yi. Amma Abdullahi bin Abbas kuma ya tafi ya kwana a ɗakin manzo Allah ya ga me ake yi da daddare, kuma ya zo ya rawaito gashi nan har yau ana ta karanta shi. Irin hadisin da muka karanta a cikin Muwaɗɗa, ina zaton hadisin Zaid bin Khalid Juhani yake cewa yau zan lizimci ƙofar ɗakin manzon Allah. Ya je ƙofar ɗakin manzon Allah ya kwanta a nan ya kwana, wai dan ya kafa ido kunnensa ya ji me ake yi da daddare, kuma ya ji abin da ake ya zo ya karantar. To wannan tsananin kamala ce ta annabi, ba wanda yake da wannan kamala. Shi a cikin kowane hali aikinsa abin koyi ne. In yana tare da iyalansa, abin da yake wakana da iyalansa sai a rawaito. Kai abin da yake wakana ma da shi da iyalansa, in suka sa hijabi, in an ji an gani sai a rawaito, sai a zo sai a faɗa. Saboda duk abin da zai bayyana ga wannan mazharin abu ne mai kyau ne. Min wuladatihi ilal wafati, ko wannan tun daga sanda ya zo duniya har izuwa koma sa izuwa ga Allah, duk aikin manzon Allah abin koyi ne sallallahu alaihi wasallama. Na'am, to kaga nan sai da Aisha ta ce ta tsaga ƙofa take gano shugaba sallallahu alaihi wasallama, saboda ka san shine ma'abocin kamala ga baki ɗayanta. Shi ba a taɓa samun naƙasu a janabinsa ba, ba a taɓa samun naƙasu ba. In ma ka ga wani ƙasu a janabinsa, to za ka faɗa ƙofar kafirci. Kana ganin wani abin da bai dace ba a janabi na manzon Allah, to ka ɗau hanyar kafirci ka nufe ta. Shi komai nasa mai kyau ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa sai zama shine abin koyi a cikin komai, tsakaninsa da iyalansa, tsakaninsa da abokansa, tsakaninsa komai nasa sai a rawaito sai a faɗa. Shine ilimi, gashi nan muna ta karantawa cikin hadisi. Na'am.
فأتاه رجل فقال إن نساء جعفر وذكر بكاءهن.
Ike cewa sai wani mutum ya zo masa faƙala ya ce matan Ja'faru, ya faɗi sai ambata manzo Allah ai suna ta kuka. Na'am.
فأمره أن ينهاهن.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya umarci wannan mutumin da ya je ya tsare su gabarin kukan, ya hana su kukan.
فذهب.
Sai ya tafi. An ce ita matar tasa a wannan lokacin Asma'u bintu Umaysin ce, kafin ta koma gurin Sayyidina Abubakar, daga nan kuma ta koma gurin Sayyidina Ali. Kaji matar manya. Jafar ne mijinta na farko, da ya rasu sai ta auri Sayyidina Abubakar, ita ma ta haifa masa ɗa, bacin shi ma Jafarin ta haifa masa.
Da ya rasu kuma shikenan sai ta koma gurin Ali dan Abu Talib. Shine ake cewa to wai alkiyama gurin wa za ta je? Kowa bijimi ne. Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
ثم أتاه الثانية لم يطعنه.
Mutumin nan ya kuma dawa gurin shugaba ya da ambata manzon Allah, matan Ja'faru, iyalan gidan Ja'faru fa suna ta kuka.
لم يطعنه.
Basu ya hana su, ba su bi shi ba.
فقال انهض.
Aka kuma ce masa ka je dai ka hana su.
فأتاه الثالث.
Ya kuma zuwa na uku.
قال والله غلبنا.
Ya ce Ya ce ya Rasulullah, wallahi sirrin jaye mu.
فزعمت أنه قال فهف في أفواههن.
Sai da Aisha ta ce wato har shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ka watsa ƙasa a bakunansu, ma'ana an kai tsanani cikin wato hani a cikin aikin nasu kenan.
فقلت أرغم الله أنفك لم تفعل ما أمرك رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم تترك رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai da Aisha ta ce kai wannan mutum, ta ce Allah ya turmuza hancinka, kai baka je ka hana abin da manzon Allah kai, wato baka je ka aikata abin da manzon Allah ya umarce ka ba, an ce ka je ka hana su, kai baka hana su ba, kuma baka ƙyale shugaba sallallahu alaihi wasallama gabarin wannan kamar matsahar da kake, ka je ka kuma cewa ya Rasulullah kaza, ka je ka dawo. Sai da Aisha take faɗar haka. Na'am.
حدثنا عمرو بن علي حدثنا محمد بن فضيل حدثنا عاصم الأحول عن أنس رضي الله عنه قال قنت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا حين قتل القراء.
Na'am. Yawwa, daga Anas dan Malik yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alqunut, wato wata guda yana alqunut, hina qutul qurra'u, lokacin da aka sai alqurra'u a nan bi'ir maquna, wannan mutane 70 ɗin nan wanda ba su da komai sai karatun alqur'ani. Yawwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aike su zuwa can nahiyar Najadu domin su karantar da su alqur'ani. To ashe wanda ya tafi da su din yaudarar su zai yayi. Yawa, shine Mula'ibul Asinna, wanda sun tafi sun je waje da ake cewa bi'ir mauna, annan suka kewaye wayannan sahabban kusan mutum 70 duk suka karkashe su. Mala a wannan shekarar mala an ga abu. A daidai lokacin da suka kashe wayannan ƙurra'u mutum 70, a daidai lokacin ne kuma akwai wata sariya ta mutum 10 da manzo Allah su ma ya tura su ta su Zaidu dan Dasanata. Yawa, su ma kusan an ce rana ɗaya duk labari ya zo. Nan mutum 70 sun je an kashe su, an ce mutum ɗaya ne ya dawo. Nan kuma an tura mutum 10, su ma kafirai sun kama su a shekara ta 4 da hijira. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alqunutu, ma'ana yi a cikin sallarsa sai da yi wata guda tur. Manzo Allah yana yin addu'a akan su wayannan kabilun da suka yi wannan mummunan aikin, su ne kabilar Ru'il da Zakawana, wanda za mu zo magana sunan gaba kamar wancan cikin Kitabul Magazi. Na'am.
فما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم حزن حزنا قط أشد منه.
In ji Anas yake cewa ban taɓa ganin shugaba sallallahu alaihi wasallama wani mazahari na kamar damuwa ya bayyana gare shi da ɗai ba. Yawwa, irin wannan irin abin da ya bayyana gare shi a lokacin da aka kashe su wa'annan ƙurrawu ɗin. To duk nan abin da shi Mawul Bukhari yake so ka fahimta, yadda can aka hana in an yi mutuwa mutum ya ɗaga murya yana kuka, yana kuka, yana ko ana yayyaga tufafi, to nuna damuwa wannan babu komai. Wannan da yawa ana gani a gurin manya, in wani abu ya faru ko wata musifa ta sauko ko mutuwa, a ga damuwa ko a ga hawaye ya zubo, wannan ba wani abu ba ne, wannan kamala ne ma. Yawwa, yana daga ai rashin kamala ne ma a ga damu wani masifa ta faru kuma a ga kana dariya, wannan kuma wani abu ne kuma daban. Ai cikakken mutum in damuwar ta zo a ga alamun damuwar a fuska, wannan shine cikakken mutum. Idan kuma abun farin ciki ya zo kuma a ga farin ciki a fuskarka, shine can shi yake faɗa a cikin diwani yake cewa yajalisuhum fi halihim in takallamu takallama ma'ahum wa in dahiku dahik. Mazala yana zama tare da sahabbansa Yawwa, in ta kallama, in ta kallamu, in suka yi magana manzo Allah ya zance tare da su. In dahi ko da in abu ya ba su mamaki suka yi murmushi, manzo Allah shi ma sai ya murmushi tare da su. Yawwa, to kai ma kada ka zo gurin shi sa yana daga cikin abin da za ga su malamai suna faɗa, kamar yadda nan za ga Shehu ya sha gaya mana, kada ka zo cikin mutane suna cikin wata damuwa, kai kuma ka zo ka nuna farin ciki a wajen. Wannan ba kamala ba ne. Hatta yana daga cikin ladabi na zaman mutane, kada misali almajirai, wato an yi hani kana cikin almajirai wanda wani ma ɗan bashi da cin yau balantana na gobe, wanda ƙar ake samu, kai kuma ka zo kana nuna kuɗi, kana ta bayanin kuɗi, ina da miliyan kaza, ina da kadara kaza, ina kaza kaza. Duk me haka ya daina, wannan ba abu ne mai kyau ba, ba a san haka, ba kamala ba ne. Ko kuma a'a, ka zo gurin mutane suna fama da wani rashin lafiya, ka zo gurin mara lafiya yana fama da wani bala'i na rashin lafiya, kai kuma ka zo ka ta cewa alhamdulillahi, ai ni Allah ya ban lafiya, ai ina da lafiya. Wannan duk ba a yin haka. Yawwa, ba a yin haka. Yawwa, in ka zo gurin almajirai shi kenan sai ku zauna da su, shi kenan in sun tafi suna ana faɗan halin rayuwa, kakka dai kai ƙarya, to shi kenan sai ka bi su a ciki. Yawwa, in ka zo gurin wanda yake mara lafiya sai ka dinga nuna masa, malam kai haƙuri, ma ɗin kowa ka gani haka yake ciki, kowa ka gani haka ake ji, ma da kake muna kawar kawo mu muka san me muke ji. Yawwa, ina fama da kai ne. An ce shi Maulana shi Atiku an ce haka yake ko, sai ce ina fama da kai ne. Yawwa, kaga akwai tauriya a ciki. Yawwa, to kai ma haka ake. Shi sa nan Shehu ya hana mu ma ice in za ka zo zawiya gurin da almajirai suke kakkasa irin abu mai tsadar nan, kullum ka zo shar da kai uwa ɗan sarki, kana cikin almajirai, ai kaga sai ka sa wani abu a cikin zuciyarsu. To komai sai da hikima, komai sai an dinga bibiyar koyi da manzon Allah a ciki. Yawwa, yadda manzon Allah yake zaune da sahabbansa da irin yanayinsu, akwai mawadaci, akwai wanda suke masu ba su kai samu ba, amma kowa an zauna da shi. To kai ma haka za ka dinga yi. Da Allah mu kiyaye irin wannan. Kar ka zo ka tara kuɗi, ka tara kuɗi a akawun ɗinka, ka zo gurin zakirai wanda wani naira 10 da zai nema zai ci, ka zo kana magana ai ina da kaza, ai ina da kaza, ai ina da wata kadara ta, ko ka zo kana waya kai ta zancen kuɗi a gaban almajirai. Wanda ya haka wannan ya nuna wautarsa, ya nuna jahilcinsa na jahilta sunnar annabi. Da Allah addu'a dinga kiyaye irin wannan. Duk a cikin sunnar annabi komai akwai. Ba abin mawadaci ya ga maruƙarsa, wanda yake almajiri ya ga maruƙarsa, malami ya ga maruƙarsa, yau kowa zai ga maruƙarsa a cikin sunna annabi. Komai manzon Allah ya bayyana shi sallallahu alaihi wasallama. Kai hatta kafiri ma sai ya ga koyi a cikin sunnar annabi, wanda ma ba musulmi ba. Yadda za ka yi mu'amala da dabbobi manzo Allah ya nuna ma, yadda za ka yi mu'amala da iyalanka, yadda za ka yi mu'amala da matanka, yadda za ka yi mu'amala da iyayenka, yadda za ka yi mu'amala da kanka ma, yadda za ka yi mu'amala da Ubangijinka, yadda za ka yi mu'amala in kai kai kaɗai ne a wajen da babu kowa, yadda za ka yi mu'amala da kowa da kowa, yadda za a yi ƙulla, me ake ce masa, ƙulla abu tsakanin ƙasa da ƙasa. Duk manzon Allah ya koyar da wannan. Yanda abin da ake karanta yanzu na zamani, yadda za a harkar jakadancin nan da ƙasa da ƙasa a ƙulla jakadanci, duk sunnar Manzon Allah ta nuna wannan, ba kafirai ne suka fito da shi ba. Wallahi duk sunnar Manzon Allah, sai dai in mutum bai fahimta ba, amma komai akwai shi a cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Alhamdulillah. Allahumma salli sayyidina Muhammadin.
وسلام على المرسلين.
على النبي الوسيلة على شيء صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. فاتحة ɗaya, qul huwallahu uku, salatul fati uku. Ayatul kursi. Fatiha da salatul fati. Salamu rahim. Salihun gairin dal. Allahumma salli ala fatiha wa salatul kursi. Jama ala alihi wa صلاة بها تحفظنا وإيالنا وكافة المسلمين من شر الكفار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.